Labari da ɗumi-ɗuminsa, sabon rahoto ya bayyana kan matsayin da ake tunanin Tinubu zai ba wa Kwankwaso a majalisar ministocinsa. Sababbin rahotanni sun bayyana a kan hakan da bayanai masu gamsarwa. Ku ci gaba da bin mu sannu a hankali, mun kawo muku duka rahotannin da aka haɗa a kan muƙamin da ake sa ran Tinubun zai ba Kwankwason. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Wata majiya ta bayyana cewa duk da cewa akwai waɗanda ke son shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa sunan tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje a majalisar ministocin nasa, majiyar ta ce amma hankalin Tinubu ya fi karkata ga Kwankwaso. A dalilin haka ne ake sa ran babban jigon na NNPP zai iya shiga cikin jerin sunayen ministocin, wanda da alama za a bayyana a cikin wata mai zuwa. Akwai yiwuwar ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar NNPP a zaɓen da ya gabata, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zama ministan tsaron Najeriya kamar yadda wani rahoto ya nuna. Daga shekarar 2003 zuwa shekarar 2007, Kwankwaso ya riƙe muƙamin ministan tsaro na ƙasa, wanda shugaba Obasanjo ya naɗa shi, inda ya maye gurbin Theophilus Danjuma. Baya ga kasancewarsa tsohon minista, Kwankwaso tsohon sanata ne, kuma ya yi gwamnan jihar Kano har sau biyu. A cewar rahoton da jaridar Vanguard ta wallafa a ranar Litinin 19 ga watan Yuli, mai yiwuwa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama ministan tsaro a gwamnatin Tinubu. A baya dai Legit Nigeria ta kawo muku rahoto cewa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano kuma tsohon ministan tsaro, ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gayyace shi kan rusau da ake gudanarwa a jihar Kano wanda ya jawo cece-kuce. Kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito, Kwankwaso ya bayyana cewa sai da Ganduje ya kore shi daga jihar Kano a lokacin da yake kan karagar mulki. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.